A yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka mu sake saduwa da ku a wannan lokaci. A jama'a, wannan bayani zamu yi a wannan bidiyon na yadda mutum zai iya cire TT coin ɗinsa. Kamar yadda kuka sani da TT coin dai mun yi bayanin yadda ake rijistar sa a kusan wata 3 da ya wuce. Na san da yawan ku wasun ku sun yi rijistar sa kuma sun fara mining ɗinsa. To alhamdulillah, mining ɗin TT coin ya ƙare. So yanzu sai dai withdrawing. Withdrawing ɗin ma sun ce nan da 20 October idan ba December an baka cire ba za su kona shi. So wannan bidiyon ka bi tun daga farko har ƙarshen, insha Allah za ga yadda ake withdrawing ɗin TT coin zuwa successful zuwa cikin wallet ɗinka. Sannan kar ku manta da alamar subscribing a wannan channel ɗin, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora bidiyo zai san za ku samu notification ɗinsa a wayar ku. Salamu. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, zaka shiga cikin abin da ake cewa Play Store ɗinka, za ka yi searching ɗin wannan app ɗin da aka rubuta Tronlink. Kamar yadda kuke gani, gashi zan yi searching ɗinsa. So sai in rubuta Tronlink. So wannan shine app ɗin da ka fara rubuta za ku kalli gashi na alamar sa ya fito. So in ma bai fito ba a naka, karka damu, ka ci gaba da rubutawa ka karasa link ɗin, za ka kalli ya fito insha Allah, domin app ne fitacce wanda da an fara searching nashi a Play Store yake fitowa. Sai ka taba kansa kawai. Da ka taba kan shi zai nuna maka install a naka, tunda kun ga already na wani na riga na install. Yanzu zai nuna mu on install ne da kuma open. So abin da zan yi ni shan open. So amma naka zai nuna maka install ne a tsakiyar nan, sai ka taba install din, ka yi install din naka. So yanzu kun ga na shiga, na zan yi open nashi. So yayin da na shiga, kamar yadda kuke gani, gashi na nuna mun guri guda uku: create account da input account da kuma cold wallet. So wannan input account already inda na taɓa yin register a nan, zan taɓa shi ne kawai in je in saka wannan kalmomin da suka bani na tsohon account ɗina, sai in buɗe shi kawai. Wannan kalmomin da suke bayarwa guda 12. So amma yanzu abin da zan yi, create account zan shiga, saboda sabon account zan buɗe kamar yadda kuke gani a gaban ku. Sai dai ku yi haƙuri da yanayin yadda abun yake tafiya, saboda kun gani ma yanzu nake buɗewa. So game da kake ganin ka taɓo ya kawo ka nan gurin, zaka jawo ka yi scrolling ɗinsa zuwa ƙasa, zaka ga wannan duka bayanai ne suka yi na coin ɗin da kuma shirye-shiryen ai wannan app ɗin nan na Tronlink da kuma tsare-tsarensu da kuma dokokinsu da kuma yadda ake amfani da app ɗin. Wannan duk bayanai ne da Turanci, in ka shiga sai karanta. So abin da zaka sai ka taɓa accept ɗin nan. So yadda ka taɓa accept zai ce ka yi setting ɗin name ɗinka. So abin da ake cewa name zaka rubuta a nan shine first name naka da second name naka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan rubuta nawa, sai in taɓa next step. So nan gurin da kuke kallo shine gurin da ake saka, ake rubuta password. So wannan password din shine key din buɗe account ɗinka, amma kar ka damu, asalin password za su baka wannan kalmomi guda 12 su ne asalin password. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na wani good guda uku a ƙasan nan sun rubuta upper case, ai lower case da upper case. To wayannan abubuwan da ake rubuta muku ana nufin ka fara da babban baki ne, ma'ana capital letter, sannan ka yi da ƙananan baki. Sannan in kai da ƙananan baki, ana so sai ka saka number. Kamar yadda kuke gani na saka number a ƙarshe. So a ƙarshe sai ka saka number, za ka iya saka number 1, za ka iya saka number 2. So duk number da ka ga dama dai, ko iya sunanka ka rubuta dai, kai dai ka san yadda kake sa security ka. In sunan garin ku ka sa, in sunan ka ka sa, yayin da ka sa, to ana so ka a ƙarshe ka saka number, in ma ƙarshen number ka, in ma farkon number waya, abin da dai ka san ba za ka manta ba in ka zo buɗe ta wataran. So wannan shine. So kamar yadda kuke gani na gama rubuta yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kowanne ya nuna mun good, good, good guda uku nan duka, kowanne ya nuna na yi daidai kenan. So abin da zan yi anan sai in danna next ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine strong password da kuka ga nasa ɗin nan. Kun ga duk komai, kun ga sun saka mun good. Farko na fara da babban baki, sannan na saka ƙananan baki daga baya, so kuma na ƙarshe na saka number. So wannan number shi ne haɗi wannan cakuɗaɗɗen password kenan. To nan gurin abin da za ka yi, karka damu, maimaita abin da ka rubuta can ɗin za ka rubuta. So ka rubuta password ɗin naka kamar haka.
So kamar yadda kuke gani, ka gama da ka maimaita shi za su nuna maka ne kana.
da zarar So abin da za mu yi anan, sai ka zo sai ka taɓa gurin da aka saka receipt ɗin nan. So in ka taɓa gurin receipt ɗin nan, gashi nan gurin zai ɗan yi muku duhu. Ok, sai ka saka password ɗin da ka buɗe wannan account ɗin da shi. Wannan password da na ce ka sa sunanka, ka sa number a ƙarshe ɗin nan, shi za ka saka musu a nan gurin domin su tabbatar da cewa wallet ɗinka ce. Da ka sa ta, za ka kalli gurin da suka saka confirm ɗin nan, sai ka taɓa kawai login ɗin nan. So da ka taɓa zai buɗe maka guri kamar haka, sai ka rubuta got it, sai ka taɓa got it ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, da ka taɓa got it ɗin nan, abin da zai nuna muku a nan gurin, na san za ku ga duhu a gurin nan. So abin da zai nuna a gurin nan shine akwai Kalmomi da suke bayarwa guda 12, to su ne a nan gurin. So amma gurin ba hali kai ko screenshot ne, ballantana wannan bidiyo recording ya ɗauka. So abin da za ka yi a nan, idan ka zo kalmomin, sai ka ɗauki takarda ka kwafe su a cikin takardar. So yayin da ka gama kwafe su tsaf, so za ka sake danna next a nan gurin. Za ku ga next ta ƙasan nan. So za su nuna maka wani guri, za su nuna maka kalmomin, za su nuna maka number 1, number 2, number 3 har zuwa 12. So za su ɗauko number daga cikin nambobi guda 12, za su ga ɗaya ta yi kore, ɗayan kuma sun yi dishi-dishi. To wanda ta yi koren nan suna nufin ka ɗauko kalma da take ta number 4 a cikin wannan wanda ka kwafe ɗin ka taɓa musu. So za su nuna maka kalmomin a ƙasa, a ƙasan screen ɗinka za ga su nuna maka guda shida. To cikin guda shida akwai kalmar da suke so ka taɓa ɗin. So za su nuna maka numban kalmar ɗin. So da ka duba cikin takardar da ka rubuta, za ga wacce ce ta biyar. In ta shida ne, sai ka taɓa musu. Kana taɓa musu, za ka kalli ya nuna maka next. So kana danna next, zai sake nuna maka ka taɓa musu ta number 2 ko ta number 1, duk yanda da ya kamata. So da ka gama, kun ga yanzu na gama, sun nuna mun already ga receive wallet dina. So gashi nan zan iya kwafan address ɗin nan, da shi zan je in kai duk inda nake son coins na TRC20. Zan iya kwafan address ɗin na kai a turo min cikin wannan wallet ɗin. Sannan aka turo min da shi, zan yi amfani na karɓi wannan coins ɗin cikin wannan, ya zo cikin wannan wallet ɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan kwafi abun da ake cewa address ɗin. Zan taɓa wannan kwafi ɗin. So da ka taɓa wannan kwafi ɗin, kun ga ya riga ya kwafi already. So sai in koma cikin abin da ake cewa TT coin ɗina, sai in shiga cikin ta. So a yayin da na shiga cikin ta kamar haka, sai in ɗan saurare ta. So kamar yadda kuke gani, gashi ta buɗe mu. So kamar da na gaya muku, can gurin wani ɗan karare guda uku na sama, wanda daga su sai rubutun TT coin ɗin, su za ka taɓa. So yadda ka taɓa su, zai buɗe maka guri kamar haka. So abin da za ka yi, sai ka zo ka shiga cikin wallet, zaɓi na uku wanda aka rubuta wallet, zai buɗe maka guri kamar haka. So in ya buɗe maka guri kamar haka, so ga nan ɗan information ɗin da suke gaya maka, suna maka wani cewa kar ka kuskura ka kwafo link ɗin da ba shi suke so ba fa, address ɗin da ba shi suke so ba, za ka iya rasa wannan coin ɗin. Dan da ka sa kowane irin address ka sa a gurin nan, kana danna request withdraw ɗin nan, zai tafi. So amma bari shiga wallet ɗinka ba idan ba daidai ka sa ba. So yanzu abin da zan yi a nan tsakiyar nan da kuke gani, zan sa hannuna sai in danne kamar yadda kuke gani nan tsakiya. So idan na sa hannuna na danne shi, zai nuna mun pasting, sai na pasting ɗin address ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu nan tsakiyar nake nuna muku, asalin gurin da nake taɓa wannan, shi zan sa hannuna in danne. So kun ga gashi ya nuna mun pasting, sai na taɓa pasting ɗin. So kun ga nan address na ya fito. So kamar yadda kuke gani, yadda address nan ya fito shine asalin address ɗin da suke so a saka a gurin nan. Don kun ga tun kafin mu sa address sun rubuta TronLink address. So kamar yadda kuke gani, ku duba farkon address ɗin nan, gashi nan, da ƙarshen address ɗin, abin da aka rubuta, wannan alphabet da yake da na farko da ƙarshen nan. So in kuka kula, gashi nan a nan ma. So ta inda za ku gane confirm address na kwafo, ba wani abu na, sai in danna request withdraw ɗin nan kawai. So kun ga notification ɗin su ya fito a saman wayana. So amma ku sani, gashi nan withdrawing already ya riga ya yi. So amma ga wani abu sun rubuta pending. So kamar yadda dai kuka sani dai, shi dai pending kamar dai transaction ne ka yi ko transfer na banki ya dan tsaya a network kafin ya iso zuwa ga wancan account da ake so. So shine ma'anar wannan pending din. So zaka iya jiran sa na 24 hours ko 44 hours, so zai danganta dai da yanda network din nasu yake yi. So kun ga da ni ma dai yanzu nake, ban san ce maka minti nawa zai yi kafin coins din ya sauka cikin wancan wallet din ba, ko kuma in ce maka awa nawa zai yi. So don haka dai already kun ga account ɗina empty, na riga na yi withdrawing din coins ɗina, na kai shi cikin wancan wallet din na ta TronLink. So yanzu zan jira shi in ga saukarsa. Yayin da ya sauka mun, so zan iya kwashe kayana ko kuma in yi swapping ɗinsa a cikin wannan wallet ɗin, domin a cikin wallet ɗin akwai gurin swapping. Kun gane, akwai gurin da za a iya swapping ɗin shi a mayar da shi TRX ma, saboda already coins ɗin yana kasuwa, ba wani coins ba ne da zaka jira sai an yi launching nashi. Already sun yi launching ɗin kayan su, sai dai ba shi da wani tsada sosai. Yana da kyau da in ka kwashe shi kai holding ɗin kayan ka kawai, tunda ba kuɗi ka sa ka siya ba. Yayin da yayi daraja za ka yi dariya insha Allah. Coin ne mai kyakkyawan future, mai great potential, wanda mun yi bincike sosai a kansa. Kuma da yawan mutane yanzu haka suna sa kuɗi suna siyan coin ɗin suna ajiyewa ne, ba wai sun tsaya iya na wanda aka suka tara a mining ba, domin na mining ɗin nan ba wani yawa ne da shi ba. To kamar yadda kuke gani, gashi na dawo cikin abu na dina. So yayin da coin ɗin ya bayyana, zan gan shi a cikin wallet ɗina kamar yadda kuke kallo a haka. So sannan zan nuna muku yadda ake adding na coins ɗin shi kansa. Yadda kuke gani a nan, sai ka zo sai ka taɓa abin da ake cewa wannan gurin plus ɗin.
Yadda kuke gani, in kana so ka yi adding ɗin coin ɗin don ka gan shi shi ma'ana, sai ka taɓa gurin nan kan plus ɗin nan. Yayin da ka taɓa, sai ka danna gun da aka saka searching ɗin nan, sai ka taɓa. Yayin da ka taɓa searching nan, sai ka rubuta TT coin. So kana gama rubuta TT coin, ka ga kafin na gama rubuta ma gashi na ya shigo. So sai in taɓa wannan positive ɗin nashi. So ina taɓa shi kenan, sai in koma baya kamar yadda kuke gani. So gashi nan kun gan shi ya fito. So sai in taɓa shi kamar haka. So yanzu dai kun ga a haka dai gashi nan bai fito ba, amma za mu iya jiran shi, kun gane? So kun ga dai wannan dai shine address ɗin dai, gashi nan exactly TA, kun kalle shi, FG. So wannan shine address ɗin, ba wai wani address bane. So ko da wai kar ka kwafi wancan, ka kwafi na gunda aka rubuta receipt ɗin, a shi wannan receipt ɗin gashi nan kun ga na TTA FG. So duk wani coin da ka ɗauki wannan address ɗin da coin ɗin yake cikin Tron, in dai a ƙarƙashin Tron blockchain yake, to insha Allah wanda ka kwafi wannan address ɗin ka kai za coins ɗin zai shigo nan. Daga zaran ka zo ka taɓa nan gurin plus ɗin nan, ka yi adding ɗin token ɗin dan ya fito maka nan gurin. So in dai coins ɗin ya shigo, za ka gan shi. So kamar yadda kuke ganin, shine gurin da za ka je ka yi adding ɗin coins ɗin. Kowane irin coin ne, sai ka rubuta sunan shi. Duk wani coin da yake kan blockchain na TRC za ka kalle shi a nan gurin, sai ka yi adding ɗinsa. Kamar misali yanzu ga BTT, kun ga na zan iya adding ɗinsa. Na danna plus ɗin, shi ma ya dawo cikin abu na ɗina. So kamar yadda kuke gani, ga BTT ma ya shigo. So wannan shine gajeren hanyar da zaka bi ka yi withdrawing a wancan platform ɗin zuwa wannan abu nan. Sannan shi kuma wannan platform ɗin da kake kallo, zaka iya tura coin zuwa duk inda kake so. Sannan gashi yana da swapper. Abin da ake cewa swapper shine ka juya daga wani coin zuwa wani coin. So kamar yadda kuke gani, nan ita ne swapper sa, zaka shiga cikin ta. Yanzu haka inda coin ɗin nawa ya zo shi, zan iya taɓa nan gurin, wannan ɗan gurin, sai in canza USDT nan, sai in saka TT coin ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga su nan coin kala kala a gurin. So misali idan a ce coin ɗin ya zo, zan iya yin searching ɗin shi haka, sai in ɗauke shi. Misali a ce yanzu wannan shine, sai in ɗauke shi haka, ina danna shi haka, sai in danna max gaba ɗaya kawai, sai in yi abin da ake cewa swapping ɗinsa. So amma dai wannan duk bayanin dai ba zai cikakken gamsar da kai ba sai asalin coin ɗin ya zo. Za mu bidiyo yadda mutum zai withdrawing ɗin coin ɗin daga nan ya kai duk wata exchanger da yake so, ko kuma ya canja shi zuwa TRX, sannan ya cire shi kansa TRX ɗin ya kai shi duk exchanger da yake so, ya yi converting ɗinsa zuwa naira ko dala, duk abin da ya ga zai iya yi da shi. So jama'a, wannan bidiyo ne na farko akan wannan TT coin ɗin, ko kuma in ce bidiyo na biyu, tunda mun yi bidiyon yadda aka yi rijistar sa, kuma yana cikin wannan channel ɗin. Dukkan wanda yake buƙata, inda zai bibi channel ɗin nan, insha Allah zai kalli bidiyon da muka yi tsoho na yadda ake rijistan wannan coin ɗin. So amma abin ya daɗe. So amma yanzu kuma kaga rijistan ma ba shi ma da amfani, tunda ma gaba ɗaya ma mining ɗin ma an dakatar da shi. So yanzu kawai wanda suke da shi ne ake ba su damar su cire shi, shi ma kafin nan, kafin 20 December. So nan da 20 December sun yi warning cewa duk wanda bai cire ba za su yi burning ɗinsa. So assalamu alaikum. Sannan jama'a, kar ku manta da alamar subscribing a wannan channel tamu mai albarka. Mun gode. Sannan ku mana sharing ɗin bidiyon mu duk inda ya je shi, so za mu samu karuwan subscribers da sauran jama'a mabiya. So mun gode.